Nan muka saurara daga bakin daraktan social media na jihar Sokoto, Sani Muhammad Yabo, Allah ya saka alkhairi. An ba ta ɓata lokaci ba kuma za mu shiga abin da ya tara mu a wannan wurin. Idan wayanda adda program event ga hannunsu za su ga fefofin ga sunan jere kusan fefa guda huɗu, amma lura da mahalarta taro da kuma wasu fefofi masu gabatar da su ba su riga sun ka iso ba, to mun yi shawarar cewa mu fara fefa na wa'inda na hallara. Saboda haka za mu yi jumping mu kuma fefa ta huɗu ta kuma fefa ta ɗaya. Fefa ce wadda wato sakataren majalisar agaji na jihar Sokoto, Injiniya Aliyu Ladan Yabo, zai gabatarwa. Shugaban wannan paper shine Dr. Abubakar Muhammad Bande. Ba zan gaya muku taken paper ba, ba zan gaya muku sunanta ba, kuma ba zan faɗi komi ba a kanta. Zan je kai tsaye in gayyato shugaban zama, Dr. Abubakar Muhammad Bande, wanda shine Deputy National Organizing Secretary na Majalisar Agaji na Tarayyar Najeriya, domin ya zo wannan wurin ya zauna ya gabatar da.
To, bisa ga wannan tsarin, gaskiya ban tashi ban tarar da wannan tsarin zai zo haka ba, don dama ni a matsayina kawai na zo na mai saurare don in karu da abin da za a yi bayani. Sai gashi an jawo ni yanzu zan yi shugaban zama na ɓangaren gudunmuwar 'yan agaji wajen gudanar da harkar social media. To, kuma wanda zai ba da wannan maɗala'a shi ne Injiniya Aliyu Ladan Yabo. Saboda ba ta ɓata lokaci ba, ina gayyata Injiniya Aliyu Ladan Yabo don ya halarto nan bisa ga high table. Sai dai waye mai taliki? Waye mai taliki?
بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم أجرنا من النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wato ina ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wata'ala, mai kowa mai komi, wanda cikin rahama ta da jinƙai ne da kuma tausayi ne gare mu ya ba mu tsawon rayuwa mun haka wannan lokaci. Kuma ina ƙara godiya ga su shugabanni namu na ƙungiya, da bakin shi shugaban ƙungiya Alhaji Muhammad Awal Suleiman Romo, Allah shi ba shi lafiya, da shugaban musamman lamai da daraktan 'yan agaji da sauran shugabanninmu gaba ɗaya waɗanda sun ka tsaya sun ka ba social media dama ta shirya wannan seminar ko wannan muhadara wadda za a fahimtar da ma'aikata aikin media da 'yan agaji hanyar da za su bi domin a samu saƙo ingantacce isa ga al'umma. Allah saka da alkhairi. Wato an bani takardar da an ka ce in yi magana a kanta shine wato alaƙa wadda a tsakanin 'yan agaji da kuma jami'ai na social media. Da kuma jami'ai na social media. Wato in an ka ce alaƙa, an ka ambaci alaƙa tsakanin 'yan agaji da kuma su jami'ai na social media, wato alaƙa ta wadda tana kusa ƙwarai da gaske. In mun ka diba na farko, su dai 'yan social media, mina na ake ce ma social media? In ka diba tun farko abin da aka ce ma social media, wato ai su wani sashe na da ke kula da yada wato saƙonnin ƙungiya ta hanyar sadarwa. Wannan sashe wanda ka yada saƙonnin ƙungiya ko saƙonnin kowane irin yanki na ta hanyar sadarwa, to waɗannan su ne 'yan social media. Ayyukansu sun fi mayar da hankali wato kan sadarwa ta fasahar yaɗa bayanai na zamani. Mun san akwai hanyar sadarwa Waɗanda aka ɗauka wani a ce ya hau doki ya tai wani gari ya tai ida saƙo. Akwai wanda aka rubuta takarda a ce ta tai gawa ne. Akwai yanzu hanyoyin da aka bi na yaɗa saƙonni daban-daban wanda kana gidanka zaman haka kawai duk abin da zaka tura sai ka tura. Wannan shine ta abin da ya shahi yaɗa su ta hanyar zamani. Bayan wannan, in mun ka diba su kuma waɗanda aka ce ma 'yan agaji, waɗanda 'yan agaji waɗanda aka sun mina na alaƙa wadda a tsakaninsu, to sai mu ga cewa ai su wato 'yan agaji First Aid Group, ai wato wani kwamiti na a ƙarƙashin wato ita wannan ƙungiya ta JIBWIS, wanda shi wannan kwamiti an shirya shi ne domin tallafawa ayyukan da'awa, wato wa'azoji, mahadarori da manyan taruka, tare da ba da ayyukan wato agajin farko, wato tare da ba da agajin farko idan wannan wani hatsari ko wani al'amari ya faru. Waɗannan jama'a su ne ake ce mai 'yan agaji. To ashe in mun ka diba, akwai alaƙa tsakanin su waɗannan jami'ai ɗin na social media da kuma waɗannan 'yan agaji, akwai alaƙa mai ƙarfi. Daga ciki abin da ka iya bayyana mana alaƙa su, waɗanne irin ayyuka na gare su? In mun ka diba tun farko, su da 'yan agaji abin da ayyukansu wato ba da agajin farko ga marasa lafiya ko waɗanda wani rashin lafiya ya same su, wani rauni hakan ga, kamin a kai su asibiti ko kuma masanin ciwo. Sannan akwai ayyukan da suka yi na tsare-tsare da kula da zaman lafiya, su yi tsare-tsare kuma a kula da zaman lafiya ga al'umma wajen manyan wa'azoji waɗanda ƙungiyar Izala ka tarasuwa, da kuma taruka manya-manya na wasu abubuwa na Izala, da kuma wato sallar Juma'a da ta Idi, da duk dai wani wuri inda aka cewa ga ƙungiya sun haɗu tare da al'ummata, suna kulawa da tsare-tsare da kuma ba da tsaro ga wannan. Har ila yau, wato akwai daga cikin abubuwan da suke gabatarsuwa shine taimakawa wajen kare dukiyoyin jama'a. Lokacin da an ka haɗu, al'umma ta tattaru, ana gabatar da wasu abubuwa, to su waɗannan 'yan agaji ɗin za su kula da dukiyoyin al'umma, motocinsu da hondodinsu da su al'amura nasu da sun hakawo, suna kulawa da su kafin a kammala wannan taro, yana cikin ayyukansu. Sannan har ila yau akwai taimakawa su 'yan agaji wajen ceto da kuma kula da mutane idan an samu wani haɗari, wani bala'i ya auku, an samu wata gobara ko an samu wani haɗarin mota ko an samu wani abu, to 'yan agaji za su taimaka wannan bagire na ganin cewa an ci waɗannan rayuka, an hana ma waɗannan rayuka gwargwado, an taimaka musu ba tare da sun tallafa ba. In akwai wani rauni, an takaita wannan raunin ko ciwon ba tare da ya ƙaru ba. Wannan duk aiki na 'yan agaji. Sannan har ila yau akwai gudunmawa da suke ba su 'yan agaji ta hanyar horar da mambobinsu ta hanyar da za su kula da wannan aiki din na harkar agaji. Akwai horaswar da za a yi ta musamman a karantar da su, wanda rashin lahiya abu kaza ya sama ga abin da za a mai, wanda ya faɗa ruwa ga abin da za a mai, wanda wuta ta ƙone ga abin da za a mai, wanda kunama ko maciji ya ciza ga abin da za a mai, da dai sauransu. Duk wannan ayyuka na 'yan agaji. To waɗannan su ne kaɗan daga cikin ayyukan da 'yan agaji ke gabatarsuwa. To su ko ma'abuta social media suna mina na ayyukansu? Daga ciki akwai ɗauku hoto da bidiyoyi na wa'azoji, taruka da sauran shirye-shiryen ƙungiya waɗanda JIBWIS ka yi. Kaga su za su taya su tsaya su ɗauki hotuna, su ɗauki bidiyo, su ɗauki audio da dai sauransu na duk waɗannan tarukan da an kai. Ashe kaga waɗanda ka kula da tsaron an ka haɗa da waɗanda ka kula da ɗaukar waɗanda abubuwa, haka ashe suna da alaƙa mai girma tsakankaninsu. Wannan kenan. Bayan wannan akwai aikin da 'yan social media kai, shine yin live, wato watsa wato rahoto kai tsaye na abubuwan da gudana. Kamar irin wannan shirin da ana gabatar su, ana iya watsa shi kai tsaye. Kaga watsa wannan aikin kai tsaye tare da irin taimakon da 'yan agaji ka ba su na su shishirya wannan bagire kafin a to watsa, kaga hannan ma akwai alaƙa wadda tsakanin su 'yan agaji da kuma jami'an social media. Abu na gaba daga ciki akwai ɗaukar sauti, wato audio, da gyaran bidiyo, wato video editing, wanda in an ka ɗauki bidiyo ana iya akwai wasu kurakurai da a ciki. Waɗanga jami'ai na social media suna za su ɗauka wannan audio tsaf tsaf tsaf, wannan bidiyo shi ma in an ka ɗauke shi akwai wasu kurakurai, suna za su taya su tattace abubuwan da ya kamata a hissuwa a hissuwa, wanda ya kamata a ce a nuna wa al'umma sai a ce a nuna musu al'umma. To kaga tare da taimakon 'yan agaji wannan za a samu ya tahi wanda ya kamata. Har ila yau akwai gudanar da shafurkan sadar zumunta Kamar abin da shafi Facebook, YouTube, Twitter, WhatsApp da dai sauransu. Duk waɗannan harkar 'yan social media na suna ka sadar da waɗannan shafuffuka don a gudanar da waɗannan aikace-aikace. Kaga ashe su 'yan agaji in sun taho sun gyara wurare, an kankanta abubuwa, ga waɗannan social media za su yi sauƙin gabatar da waɗannan al'amura. Wannan kenan. Sannan har ila yau, tsarawa da kuma wallafawa, kamar yadda shi darakta ɗin ya faɗi, su 'yan social media za su tsara kuma su wallafa sanarwa da sauran kayan yada da'awa. Duk wannan aikin 'yan social media na, kaga sun tsara, sun yi rubutu mai kyau. In ma har wani rubutun, akwai wani wanda zai taya kuma ya tantance, ya gyara inda akwai wani kuskure ya ɗibe shi. Duk wannan harkar 'yan social media ta. Kaga ashe tsara waɗannan abubuwa da yaɗawa, ashe in ga 'yan agaji sun ba da gudunmawa, to wannan tsara da yaɗawa sai a ɗauki abu wanda a ingantacce kai tsaye. Har ila yau akwai tura wato abin da gajere daga cikin wa'azoji ko wasu taruka. Daga cikin ayyukan da 'yan social media ka yi, akwai za a ga wata muhadara da aka gabatarsuwa, ko wani karatu da aka gabatarsuwa, ko wani shiri da aka gabatarsuwa, ko wasu al'amuran ƙungiya da aka gabatarsuwa, sai haga an samu wani wuri inda adda wani muhimmanci, sai haga an yi cutting ɗin ya ɗan yanke shi, an to an tsaro shi, an jeho shi da ko audio na ko bidiyo na ko dai a sai haga an bashi shiga al'umma. Wanda kilan bai ya tsaya ɗauki wa'azin da farko ne har ƙarshe, ko ya ɗauki wannan taro da farko har ƙarshe, an ka samu irin waɗanga abubuwa da aka ɗan yi, ana ɗan kakkatso su gajeru, 'yan gunta waɗanda adda muhimmanci, to za ka ga mutum ko cikin Facebook ɗin yana ɗan diba kai tsaye ga abu kaza, kuma sai ya saurare shi, kuma sai ya amfani gare shi. Kai, in dai mun ka diba, alaƙa tsakanin 'yan agaji da jami'an social media tana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Amma in mun ka diba, wato babban abin da adda muhimmanci ba wai alaƙa kawai shin wace irin alaƙa ta a tsakaninsu ba, shin wace irin gudunmawa ta wadda 'yan agaji za su taka rawar gani, su taimaka, su ba su wa, su taimaka a social media, kuma 'yan social media su san da ita don su yi ƙoƙarin samun ta gare su don wannan aikin ya haɓaka. Wannan yana cikin abubuwan da ya kamata a ce mun yi la'akari da shi. Kamar yadda an ka ce, wato in mun ka diba wannan zamani, wato na ci gaban fasahar sadarwa, aikin social media ya zama muhimmi ɓangare na yaɗa da'awa, sanarwa da kuma nuna ayyukan alheri ga al'umma a cikin wannan ƙungiya tamu ta JIBWIS. Wato ɓangaren social media yana taka muhimmiyar rawa wajen isar da sahihin bayanai yayin da ƙungiya ke gudanar da ayyukan hidima wato a fili. Saboda haka duk sai kaga ƙungiya ta to ta gabatar da ayyuka, amma waɗannan ayyuka za ka gani sun ɓoyu muddin ba a samu 'yan social media sun to sun ɗauko sun watsa ba. Don da kuna iya taya kilan wani wuri cikin wani gida ku gabatar da wasu taruka, ko kuma ya kasance a tara wasu marayu a ba su tallafi, ko a tara wasu gwarraye ya kasance a taimaka musu da wani tallafi na aure, ko wasu ayyuka da na alkhairi. To muddin an kai su, ko a taya a gyara hanyoyi, 'yan agaji su shirya kilan a taya a gyara hanyoyi, ko a shiga makabarta a gyara kaburka da dai sauransu. To duk irin wannan za a yi su, amma ba a samun sun hito ga fili sai tare da gudunmuwar da 'yan social media sun ka ba su. Saboda haka 'yan social media za su ɗauki waɗannan hotuna, su ɗauki ayyukan da an kai wuri kaza, an yi kaza, an yi kaza, sai su ɗauke sai su yaɗa, sai jama'a su gani ce a lalle akwai ayyuka muhimmai waɗannan ƙungiya ta gabatar su wani abu kaza, Allah ya saka da alheri da sauransu. Sai ga ana ta ba da comment da dai sauransu. Wannan shi ma shi na cikin abubuwa muhimmai waɗanda 'yan social media ka gabatar suwa yayin da su 'yan agajin ke gabatar da aikinsu. Saboda haka aikin social media shine amfani da kafafen sada zumunta kamar Facebook, WhatsApp, Telegram, X Twitter, Instagram da YouTube wajen yaɗa da'awa. A yi amfani da su wajen yaɗa da'awa, ya kasance duk inda aka yaɗa da'awa, ya kasance waɗanga ababe an yi amfani da su wajen yaɗa wannan da'awa. Isar da sanarwa, a yi amfani da su wajen isar da sanarwa. Wallafa rahotanni, a yi amfani da su wajen duk wani rahoto da aka son a wallafa. Nuna ayyukan ƙungiya, a yi amfani da su wajen duk inda ayyukan ƙungiya suke sai a nuna su. Wayar da kan jama'a, a yi amfani da su wajen da aka wayar da kan jama'a gaba. Duk wani abu da aka son a wayar da kan jama'a kan, sai amfani da waɗannan, a yi amfani da shi saboda me? A ce a wayar da kan jama'a kan wannan. Saboda haka gudunmawar 'yan agaji ga aikin social media ita ce duk wani taimako na zahiri, bayanai, tsaro, haɗin kai da goyon baya da suke bayarwa domin masu kula da social media su gudanar da aikinsu cikin nasara.
Wannan shine a gudunmawa ta farko da ya kamata a ce an samu gare su. Saboda haka ashe abin da ya cancanta ga social media, su buƙaci 'yan agajin nan su ba su cikakken gudunmuwa ga duk lokacin da za a gabatar da taro, duk lokacin da za a gabatar da abu kaza, duk lokacin da za a yin kaza, to ya kasance agajin sun ba su cikakken gudunmawa, su samu damar shiga duk inda ya kamata a shiga, su jaye musu al'umma, ko haɗari na ya samu ya kasance su jaye musu al'umma, duk hoton da ya kamata su ɗauka su ɗauka don su watsa. Wannan kenan yana ɗaya daga ciki. Har ila yau, samar da sahihin bayanai. Bayanan 'yan agaji su ne tushen bayanan da ke amfani da su wajen rubuta rahotanni da wallafawa. Suna tabbatar da cewa bayanan da aka bayar gaskiya ne kuma cikakku ne. Da yawa wasu lokuta za ka ga an yi wasu taruka, kilan inda ya kamata ɗan social media shi shiga irin abubuwan da gudana ko ya samu wannan rahoto, bai samu shiga ba. Amma akwai wani ɗan agaji wanda har ya kai can, yana hitowa, kai wani mina na a abu kaza, mun ji kaza, an ce kaza, an ce kaza, ce a'a, ai kaji kaji ga hakikanin abu kaza ne ya gudana, abu kaza ne ya gudana, abu kaza ne ya gudana. Kaga sai a samu sahihin bayani a gabatarsuwa, aka sai a ɗauki wata magana da kilan ɗaya jita jita na wanga ya ce kaza, wanga ya ce kaza, ka kai aiki da shi. Wannan kenan, shi ma shi na ciki. Har ila yau, 'yan agaji za su taimaka musu wajen sauƙaƙa ɗaukar rahotanni na bidiyo. Saboda in jama'a sun kai sun koso wuri guda sun ka taru, ba a gyara su ba, a tsara su ba, to kai mai bidiyo ma baka iya ɗaukar rahoton da ya kamata. Kamar yanzu gashi na an tsara wurin gaba ɗaya, da a ce an cukushe wuri guda babu irin wannan tsari, kaga rahoton da aka son ɗauka bai ɗaukawa da ya kamata. Kaga shi ma wannan ya ɗaya daga gudunmuwar da ya kamata a ce an samu wajen ɓangaren 'yan agaji. Sai samar da tsaro. Shi ma abin da shi samar da tsaro yana ɗaya daga cikin abubuwan da ka taimakawa wajen social media su gabatar da aikinsu. Social media kun to kuna gabatar da aikinku, ka to da kayayyakinka, ka aje kyamararka, ka aje hitilarka, ka aje mina na naka waɗanga can, wani ya to ya tunkuɗe su, ya za a yi ka samu wani abun ka? Kaga baka samun su. Ko kuma ka to da babur ɗinka, ga babur ɗinka can, dole ka aje shi ka shigo cikin jama'a, kana dibi ido kihi ido baro, kana dibi, ah, ga babur ɗinka can aje haka da kai nisa wani ya ɗauke shi, kaga baka samun damar ɗaukar rahoto da ya kamata. Amma in an tsare ma kayayyakin ka na inda ka aje su tsab tsab tsab, kowa bai gittawa, babu wani mai gittawa wurin nan, wandan ka da ka ce ka aje ko motar ka, ga ɗan agaji can yana can kuli har da ka kare ka dawo, kaga ya baka kyakkyawan tsaro ga wannan, kuma zaka samu cikakken dama da ɗaukar waɗannan abin gani. Wannan sai ka samu bayar da cikakken rahoto kenan. Bayan wannan, har ila yau akwai tsabtatar da sahihan bayanai. Shi ma bayani kada ya kasance duk wani bayani wanda ka jiya kai tsaye za ka yi aiki da shi. Ko faɗi magana cikin da ka ji magana an faɗi, kawai sai ka rubuta ka ce ai an ce kaza, an ce kaza. Kaga wannan irin matsaloli da aka samu ƙarƙashin social media. To ta hanyar haɗuwa da 'yan agaji, a haɗu wuri guda, a tsaftace komi, a tsara komi, to za a samun sahihin bayanai. Ga wanda ya faɗi magana, kaji shi, kaji abin da ya ce, babu wanda ya kai maka ita, kai ka jiya da kunninka saboda kana kusa gare shi, na'urarka ta ɗauki komi, kaga babu wata matsala. Saɓanin a ce ai wani ya to ya yi magana kaza, wancan shi kuma ya ce kaza, sai ka ce ai wani ya ce kaza, wani ya ce kaza, alhali kai baka gani ba, baka jiya ba, wani ɗaya ne ya faɗa maka. Yana yiwuwa ta hanyar wannan sai ka samu wato bayani wanda ba tsaftatacce ba, kuma kana yaɗa shi, an riga an samu matsala. Sannan samar da bayanai cikin gaggawa, shi ma yana ɗaya daga cikin ɓangaren da 'yan agaji za su taimaka ma wato social media a samu bayanai cikin gaggawa. An samu hatsari, hatsarin ga yana afkuwa, ko da hatsarin ga ya afku, ɗan social media shi na kusa ko baya kusa, yana ji an samu haɗari, an kira shi ya taho. Waɗannan da abin ya shafa, waɗanda sun ga wannan abun, yana tahowa sai ya samu bayani gare su. To shi ingantaccen bayani da ya kamata ya gabatar suwa, ba a ce sai wannan ya yi bayani bai ɗauke shi ga wannan, ya ɗauke shi ga wannan, ya ɗauke shi ga wannan, ya ɗauke shi ga wannan. Saboda bayani in ya yi rawa, ya tashi da wannan ya kai ga wannan, ya tashi da wannan ya kai ga wannan, inda da ya kai ga harshe uku ko huɗu, to za a samu abubuwan da suka caccanza gare shi. Shi ma wannan ka yi ƙoƙari ka samu bayani na gaggawa, abin yana afkuwa, abin da ɗumi-ɗumi ne, sai ka gabatar suwa. Wannan shi abin da ya kamata a ce an kiyaye, shi ma yana ciki. Sannan har ila yau ana son 'yan social media su yi ƙoƙarin gina kyakkyawan suna wa mi wa duk inda suke yin aiki, ya kasance an samu nagarta, an samu sunan ƙware, an samu kyakkyawan mutunci ba tare da an samu wata matsala ba.
Shi ma ta wannan irin yadda ake gyara wuri, ya kasance shugaba ya to ya zanna, shugaban mallamai ya to ya zanna, darakta ya to ya zanna, wane ya to ya zanna, sauran jama'a sun to sun zanna, an tsaftace komai, kowa ya to tsatsatsa, babu wani abu. Kaga wannan shi ka cewa wannan abu ya haskaka. Sabanin a ce kilan kana can kana dibi wancan kilan ma bai ko gyara riga te ba, an to an ɗauko abu kaza, wancan kilan bai ko da hulla, an ɗauki abu kaza. To duk ire-iren waɗannan suna iya kawo dagule al'amura, a ce kai abubuwan ga tsarin ga da an kai bai ko da kyau, bai ma dace ba, abu kaza da an kai bai ba. Kaga shi ma akwai buƙatar ya kasance a gina kyakkyawan suna ga al'amari, kowane iri na ya kasance yana da standard al'amari, bisa ga ya kasance ana ganin yaku bayi na ko ana yin abu yaku yaku wanda bai dace ba. Wannan kenan. Har ila yau akwai bayar da shawarwari. Shi ma nan akwai buƙatar a ce suna buƙatar shawarwari, suna neman shawarwari wa 'yan agaji duk sanda za su gabatar da al'amuransu. Kada ya kasance a ce an to an shirya abu kaza, ga abu kaza wanda za a gabatar sa, amma babu magana ko guda ta ɓangare abin da shi ɓangaren 'yan agaji. A'a, akwai buƙata a ce an haɗu tare da su an shawara, to mina na ya kamata, me ya kamata a yi ga abu kaza, ana son a ba da sako na kaza, ko ga abu kaza da ya kamata, yaya na ya kamata, ko kuma muna son mu yi shiri kaza, ya kamata a to a kawo mana ɗauki a mana abu kaza da abu kaza da abu kaza. To duk irin waɗannan ababe na waɗanda ya kamata a ce an biɗi waɗannan gudunmuwa wajen 'yan agaji, za su taimaka ƙwarai da gaske dangane da ganin cewa abubuwan sun gabata wanda ya kamata. Har ila yau, daga cikin abubuwan da ƙara haskaka social media shine yaɗa labaran agaji da gaggawa. Sadda 'yan agaji sun ka shirya, kilan akwai wani program da za su yi, bai dace a ce su gabatar da program ɗin sai sun biɗi ma'aikatan social media, muna son mu gabatar da taro lokaci kaza, ga abubuwan da muka son gabatar su, suna da agenda, suna da komi ƙarƙashin wanga al'amari. Sun sanar da su mai gabatar da takarda na farko wane na, na biyu wane na, wane zai gabatar su akan kaza, wane zai gabatar su akan kaza. To shi ma wannan zai ƙara taimakawa, sun te sun gabatar da tsare-tsare masu kyawu. Ila an gabatar da yadda ake ceton mutum idan ya faɗa ruwa, hanyar da ya kamata a ceto shi, wanda gobara ta sama, yanda za a yi a cece shi, har ila yau wanda kila maciji ya ciza, ko kuma kunama ta cije shi, ko kuma wanda ya kare ga haƙarƙari, ko kuma wani wanda wani abu ya sama, ga hanyar da za a yi. An ɗauko waɗannan abubuwa tsatsatsa, su ma waɗanda suna ƙara haskaka kafafen 'yan social media da abubuwan su gabatar su, kuma ya kasance al'umma su yi amfani da su kuma su yi tinƙaho da abubuwan su gabatar suwa. Har ila yau, gano inda ake buƙatar ɗauki ta hanyar 'yan social media na wani abu ya samu, 'yan agaji sun sanar da su cewa to ga wani haɗari ya samu wuri kaza. Kilan haɗari yana faruwa, sai a sanar dan social media, to kaji kaji ga abu ya gabata wuri kaza. Dan social media sai ya hanzarto cewa ga wuri kaza an samu ambaliyar ruwa, ga abubuwan da gudana, saboda haka jama'a su to su kawo ɗauki. Kaga shi ma ta hanyar 'yan agaji ana iya samun waɗannan sanarwa tsakanin 'yan agaji da social media, kuma sai abin ya yaɗu, jama'a su gano cewa ai wuri kaza suna buƙatar ku a kai musu ɗauki, kuma sai ga jama'a sun to sun kawo ɗauki daban-daban kamar yadda ya kamata. Shi ma har ila yau, daga cikin abubuwan da ya kamata a ce 'yan social media suna buƙatar wannan taimako tsakaninsu da 'yan agaji shine wayar da kai, wayar da kan al'umma, wato awareness, a sanar da al'umma abubuwan da ake ciki. Kaga shi ma nan al'umma sai an yi ƙoƙari an yi gathering ɗin su wuri guda, an tarshe su, sannan aka ƙoƙari a sanar da su cewa to kun ji, kun ji ga abin da ka gudana. Sannan ta hanyar wannan gabatar da abubuwan da ka gudana, shi ka sa waɗanda an waje ko waɗanda an nesa, yan ka ɗauki waɗannan rahoto sai su isa gare su. Sai haga ɗan abin da an gabatar suwa cikin minti 2, kafin minti 10 sai haga duk ya game ƙasa, kafin minti 20 ya game duniya. Wannan shi ma ana samun wannan, a samu nasara ta hanyar haɗa kai tsakanin 'yan agaji da kuma waɗanda a social media. Bayan wannan, har ila yau akwai ƙalubale da ake fuskanta. Duk waɗannan abubuwan da ka gudana, to dole ya kasance akwai ƙalubale waɗanda ake fuskanta, kuma ƙalubalen ga dole a tashi tsaye a yi magani ne, don in ba a yi magani ne ba, nasarar da ake buƙata ba za a sami ta ba. Na farko, rashin cikakken haɗin kai. Da zaran ma'aikata ba a samu cikakken haɗin kai gare su ba, to abubuwan ya gudana. Kai, kada ma mu ɗauku cewa rashin samun cikakken haɗin kai tsakanin ma'aikatan social media da 'yan agaji. A'a, tsakanin memba na social media da aboki na social media, in babu haɗin kai, aikin yana tahiya? Ba zai tahi ba, wallahi. Wallahi bai tahiya. Sai haga wannan yayo aiki ne, yana ganin aikin nashi yayi, wancan ya to cewa ai aikin nan bai miya, sai ya yi ƙoƙarin rushe shi, ai ma bari a soke shi gaba ɗaya. Fa'idar da al'umma ya kamata ta samu, saboda wani abu na zuciya, Wani abu wanda haka ji ga ranka kana ganin baka shirye shi, bai kamata a ce wannan abu ya watsu ba. Saboda haka shikenan sai wannan abu a tsaye da shi, kuma kaga al'umma su yi hasara. Saboda haka haɗin kai kowane ɓangare ana buƙata ta. Muddin ana son a ci nasara, to sai da an haɗa kai. Shugaba da sakatare ne a haɗa kai, sauran membobi da shugabannin su a haɗa kai, sauran shugabanni na jiha da ƙananan hukumi a samu haɗin kai, ƙananan hukumomi da gundumomi a samu haɗin kai, gundumomi da sauran wasu yankuna a samu haɗin kai. Haka abubuwan suke, dole a samu haɗin kai, yana ɗaya ga ciki. In babu haɗin kai, to babu tahiya. Jinkirin isar da bayanai. Bayani ya samu, ga bayani ya iso, sai a yi jinkiri zuwa wani lokaci, shi ma matsala ta. Abu na tahowa da ɗumi-ɗumi ne, to yi ƙoƙarin watsa shi. Wannan haka ya kamata. Kawai ka yi abin da za ka yi, wanda ka diba ya diba, kawai sai a sake shi cikin minti 1 zuwa 2 ko 3, shikenan, da ɗumi-ɗumi ne. Wannan zai taimaka ƙwarai da gaske a samu ci gaba. Sai rashin ingantattun hotuna da bidiyo. Ya kasance ka to ka yi hoto bishi-bishi bai hita ba. Bai ka ɗauki bidiyo bishi-bishi haka ba a iya gane mutum mutum mutum, biri-biri, gori da gori da haka, bai yi ba. Kaga sai wani a ɗauki hoto ne, maimakon har ya taho ya yaba, sai haga ya to yana haɗa da ku. Kaga shi ma wannan a samu ingantattun kaya. In ka ɗauki hoto bai ba, a tsaya a ɗauki ingantacce sannan a yi aiki da shi. Sannan abu na gaba, wallafa bayanan da ba a tantance ba. Duk bayani wanda baka tantance shi ba, kai matsayin ka ma'aikaci na social media, kakka kuskura ka wallafa shi. Duk wanda baka tantance, bari sai ka samu tantancewa ta hakika ne. Diya kana ganin ana ƙarar su, sai haka mutum an an ruhe shi shekaru wa shekaru. Saboda mi? Don ya ɗauki bayani bai tantance shi ba, ya kuma bayanin ga na ƙarya na, a tambaye shi bai da hujja, sai gidan yari. Saboda haka ku riƙa kiyaye bayanai waɗanda ingantattu, waɗanda kun ka tantance da su, sannan ku watsa su. Sannan sai abu na gaba shine matsalolin sadarwa. To su waɗannan matsalolin sadarwa kun yi mu sanin wanda suke, inda kun ganin su, ku yi ƙoƙarin magance abin ku. Matsalolin duk abin da shahi sadarwa ga ayyukanku, to ku yi ƙoƙarin ɗaukar matakai na ganin cewa an inganta su. To hanyoyin magance waɗannan ga sunan kamar haka. Horas da 'yan agaji kan wato muhimmancin social media. Su mai agaji akwai buƙata a ce wata rana shi daraktan social media ko wani member ya ce a tara mai 'yan agaji, darakta, ina son 'yan agaji, don Allah a tara mai su don yi musu waɗanga bayanai. Sai a tara, sai a musu bayanan muhimmancin waɗanga bayanai, don akwai waɗanda ba su sani ba. To akwai buƙatar wannan ilimi ya kai gare su. Wanda da ya san muhimmancin ka, to shi ba goyon baya ga aikin ka. Wanda bai san muhimmancin ka ba, ba goyon bayan ga aikin ka. Saboda sanin muhimmancin malamai, shi yasa gani komi malamai sun kace komi nana suna ƙoƙarin sai su ce su gabatar su. Saboda sanin muhimmancin ilimi da kuma malamai. Shi ma aikin social media akwai buƙatar a sanar da su, har ma su ma masu aikin su ma san muhimmancin wannan aiki kamin su yi shi. Sannan samar da hanyoyin sadarwa masu inganci. Kaga sabanin ka taho da abun da bai iya ɗauka hoto, eh ta to ɗauka hoto da dai sauransu, ga sunan dai. Abu na gaba shine yin tarukan wato na haɗin gwiwa tsakanin ɓangarori. Shi ma zai ce yan agaji na annan, waɗanda social media annan, waɗanda mallamai na annan, waɗanda shugabanni na annan, a yi taruka a haɗa wuri guda. Shi ma wannan zai ƙara abubuwa masu muhimmanci. Sai amfani da fasahar zamani, kamar da yadda waɗannan abubuwa dukkaninku kuna nan ana ta yin su. Wannan kenan. To bayan hakan ga sai abin da shahi kammalawa. Na'am. Wato aikin social media ba zai samu wato cikakkiyar nasara ba, wato ba zai samu cikakkiyar nasara ba sai tare da gudunmuwar 'yan agaji da shugabanni da kuma sauran malamai waɗanda a tare da su kenan, abokan aikinsu. Saboda haka akwai buƙatar a samu gudunmawa wa shugabannin ƙungiya suna ba da goyon baya, shugabannin malamai suna ba da goyon baya, na 'yan agaji suna ba da goyon baya, to sannan za a samu cin nasarar wannan abu. Sannan waɗannan akwai dalilai akan wannan, saboda faɗar Allah maɗaukin sarki inda ya ce wa ta'awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu alal ismi wal udwan, a cikin wato suratul wato Ma'ida, suratul Ma'ida aya ta 2, kamar yadda Allah maɗaukin sarki ya ce. Sannan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce wato a cikin Sahih Muslim, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce wato Allah yana taimakon bawa muddin bawa yana taimaka ma dan uwansa. Saboda haka Allah zai taimaki bawa muddin bawa ne yana taimaka ma dan uwansa. Saboda haka taimakekeniya tsakanin juna, wannan abu na wanda da muhimmanci ƙwarai da gaske. Sannan akwai shawarwari wanda ke shawarwarin ma an ambace su cikin bayanan da an kai tun can, cewa lalle akwai buƙatar cewa a samu kyakkyawar alaƙa tsakanin waɗannan ɓangarorin. Sannan a rinƙa ba da horo wato lokaci bayan lokaci na ayyukan da aka gabatar suwa.
Sannan a tabbatar da cewa duk wani abu da za a gabatar ko za a wallafa ko za a aika shi, to ya kasance wannan abu an wallafa shi ko an aika shi wanda ingantacce ba tare da an samu wani naƙasu a kansa ba. Sannan a yi amfani da social media wajen yada addini, wato addinin Musulunci, wasu ilmummuka, duk wasu abubuwa dai da sun ka rage to da an ka sani, to a yi ƙoƙarin a bi ta hanyar social media a yada. Saboda me? Za ka ga mutum ya to ya tara mutane cikin masallaci, ko ya hau mumbari ya yi wa'azi, ko an yi minana ya buɗe baki ya tayi ko cikin kasuwa, amma sai haga wannan abu ya takaita wannan wuri. Amma in social media suna ɗauka wannan abu a watsa, sai haga mutane miliyoyi za su gane shi, kuma miliyoyi za su amfana da shi. Saboda haka duk abin da za ka yi, inda social media ba su samu halartuwa wannan wuri ba, a ɗauke shi an ka watsa shi ba, to za ka ga ya takaito ga wannan wuri. Kaga amfanin da aka buƙata gare shi ba same shi ba kenan. Wannan dai shine yan abubuwan da ya kamata a ce mun la'akari da su. Ina fata abubuwan da na faɗi ne da ya Ubangiji Allah ka amfani mu da shi ne, da kuskure Allah shi ya yi mini. Akhir da ana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Can alaƙa tsakanin social media da 'yan agaji wajen gudanar da harkar social media. To yanzu ba tare ɓata lokaci ba, zan ba wanda zai ta'aliki shine Malam Sanusi Jirga, State Training Officer na 'yan agaji jihar Sokoto. Malam Sanusi, bismillah.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am. Muna ƙara godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya ƙaddare mu da halartuwa wannan bagire, domin babu shakka bagire ne wanda yake mai cike da alkhairi. Shugabannin da suka shirya da wannan abin, Allah ya saka musu da alkhairi. Kusan ta'aliƙin da aka ce in yi, kusan kamar wannan fefa, alhamdulillah, ta tattara abubuwan da aka son ta tattara. Kusan dai a gurguje ni ta'aliƙin da zan yi, kamar yadda aka ambata cewa alaƙa tsakanin social media da 'yan agaji, babu shakka alaƙa ce wadda take tana ɗaure dama, kuma tana tahiya da tattare da juna, saboda 'yan agaji suka shiryar da mimbari, su kuma malamai su in social media su ko su watsa. Kun ga duk an yi tarayya cikin alkhairi. Babban abin da nake so in ƙara jawo hankali akan shi, musamman ga dukkanin kowane ɓangare, sanya ikhlasi cikin aiki, saboda babu shakka in ka samu kanka kana yaɗa alkhairi, to shedan zai yi ƙoƙarin ganin cewa ya sanya maka wani abu wanda zai sa ya lalata maka da aiki, musamman kan abin da shahi jagoranci. An sa ka jagora ko kana ganin ya cincinka a sa ka, ya zamanto cewa ƙaddara Allah bai ta ƙaddare an ka aza ka ba, to sai ka yi hankuri, ka tabbatar da manufarka dai sun ka kai ka yaɗa aikin nan na alkhairi da malamai sun ka yi don ka yi tarayya da su a cikin lada. Saboda haka wannan gaskiya na da kyau ainihin da kowane ɓangare, ɗan agaji da social media, su ɗauki wannan matakin na ganin cewa sun tsalkake ayyukansu. Kuma wannan yana samuwa ne ta hanyar niyya da kuma ƙoƙarin yin addu'o'i. Duk abin da kake yi, idan ya zamanto cewa kai kawai ka bashi haka nan baka yi addu'a ba, to za a iya samun ainihin tangarɗa gare shi. Saboda haka wannan alaƙa muna fata cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara danƙon zumunci tsakanin ainihin dukkanin wannan tahiya, don kowane ɓangare in mun kalla, to kusan kamar yana da nashi gudunmuwa da mataki da zai basuwa. Kusan kamar yadda ainihin shi mai gabatar da fefa ya ambata cewa akwai buƙatar ya zamanto cewa dukkanin ayyuka da ake yi kada a yi gaugawa a kansu. Idan za a aiwatar suwa, in labari ya inganta sai a yi ƙoƙari a tabbatar da shi, idan bai inganta ba sai a yi ƙoƙarin dakatar da shi, kar a kakka yadda ka yaɗa abin da ya zamanto cewa baka da tabbaci a kan shi. Saboda da yawa, kamar yadda ya faɗi, ana samun ƙalubale, sai an faɗi magana sai a dawo daga baya a ci kuma ba haka nan take ba. Wannan kuma yana yiwa ne ta hanyar tsari bisa ga yadda kun ka tsara abinku. Saboda mi in dama ana tsara wani zai ɗauki hoto, wani zai yi kaza, wani zai yi kaza, ga masu tantancewa. Da fatan cewa Allah Maɗaukin Sarki ya yi mana jagora. Na jin ba sai na tsawaita ba, dama an ce minti 3 gare ni, kuma insha Allah ya wadatarsuwa. Muna fatan Allah ya sanya alkhairi da albarka cikin wannan fefat.
da sauran dukkanin zaman da za a gabatar su. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a, kun dai ji bayanan da shi mai gabatar takarda abin da ya yi da kuma mai ta'aliki. A nan ciki zan ɗan shigo ɗan kaɗan don saboda lokaci ya tafi. So abin da bisa ga taken gudunmuwar 'yan agaji wajen gudanar da harkar social media. To abin da aka nuni, su dai 'yan agaji kowa san aikinsu. Misali, in an zo yin da'awa ko filin wa'azi ne ko wasu taruka, kamin kowa ya isa wurin, ɗan agaji za su isa wurin. To na farko da su isa wurin, za su tsara wanga hili ga wajen masu zama, ga wajen masu karatu, malamai, kuma su za su nuna inda social media za su aje kayan aikinsu. To abin da muka tsari dama wa'azinmu na ƙasa, da zarar an zo, saboda in mun ce 'yan social media, kowa sai ya zo wurin nan ya aza kafa turun ɗaukar hoton shi, wurin zai kare, ba zai sha'awa ba kyamara. Shi yasa ya suna da alaƙa na wurin da 'yan social media yadda za su tsara. To tunda kusan aikin ku alaƙa guda ce, to wane da wane ku za ku tsaya ku wakilci wane ɓangaren wane da wane, in sun samu sai su tura wa'yancan. Muna da wannan haɗin kai da tsari tsakaninmu da su. Za mu kira shugabanninsu mu yi magana da su. To bisa ga wannan aikin, in an ce haka za a cushe wuri, don haka ba mu 'yan social media su cika wannan wurin da za su jawo a wasu 'yan kallon su zo cikin su ce wai an ma'aikatan 'yan social media ne, su ƙara ɓata mana tsarin wuri. Na gaba, dole sai abin da kira social media da 'yan agaji, dole sai an yi haƙuri da juna wajen wannan aikin, tunda kowa ya zo ne don ya gabta wannan, in wa'azi ne, in wani taro ne, an samu nasarar wannan aikin. To dole sai an sa haƙuri a ciki da bi bisa ga abin da doka tsarin wannan taron ya bayar. Sannan kuma akwai inda shi mai gabata ya nuna cewa da sauri in kamar abu ya faru ana buƙatar tura sako da wuri. Eh, ana buƙatar tura sako da wuri, amma kamin ka tura saƙon ka tantance, ba kawai abu ya faru ka to ka ɗauka ba sai ka tura wanda kawai kana son. Sannan kuma akwai hotunan da ake turawa, sai ga an tura hoto babu wani bayani, wannan bai yi ma'ana ba gaba ɗaya gaba ɗaya. Wannan ta faru shekaran jiya, Allah ya ma Malam Ibrahim rasuwa, sai aka ɗauki hoton shi ana turawa. Wasu sun gani hoton, amma wasu sun bai da lafiya, suka ta mamaki, to me ya faru? Babu bayani ƙasa ga abin da ya faru gare shi. Sai daga baya Allah ya sa wasu daga cikin social media sun sa bayanin, wasu suka gani, amma wani akwai wanda zai mana complain, shi ya ga hoton amma bai san me aka nuhi ba, hoto kawai ya gani. Kaga wannan ya kamata social media ku yi la'akari da irin wa'annan abubuwan. In za ka tura saƙonni, to a yi bayani gamsasshe wanda kaka tura saƙon gare shi zai amfana da shi. Yawwa. To akwai dai wasu bayanai da na ɗan da ba su matsalar lokaci, bari ɗan takaita a nan tunda akwai wasu bayanai inda za su shigo da wani abubuwan. Malam, muna godiya ga shi sakatare da ya ba da wannan takarda da kuma malam sun zai ta'aliki. Allah ya saka da alheri. Alhamdulillah, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.